A cikin shirin na wannan lokacin za ku je da al'amura wato al'umma ke tofa albarkacin bakin su dangane da sanarwar da shugaban Hisba ta Kano a Najeriya, sannan malamin nan Sheikh Ibrahim Daurawa ya fitar, yana cewa ya sauka daga kujerar shugabancin hukumar ta Hisba.
Idan malamai za su shiga gwamnati, su riƙa yin taka tsantsan. Idan duk abin da zai shiga zai zubar da kimar malamai, komai duk san da kake wa mutum kana malami, gara ka haƙura ka riƙa yin nasiha.
Idan shirin ya shiga makwabciyar Najeriya wato Nijar, za a je yadda jama'a musamman mazauna kan iyakokin ƙasashen Nijar ɗin da Najeriya da ke cikin akuba tun tsawon lokacin sakamakon rufe kan iyakoki ke mamakin ganin mako guda cir da cirewa Nijar ɗin da wasu ƙasashen Afirka uku takunkuman da ECOWAS ta kakaba, har yanzu shiru kake ji game da sake buɗe iyakar Najeriya da Nijar.
Ga an buɗe ba daji ne ka zagaya yan bi yan tayi, kuma duk mafi yawan direbobin mu da na Illela da na Kwanne da na Sokoto daji muke bi. Tun lokacin da aka ce an buɗe har yanzu mu ga direba mai bi buɗe.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da sauran rahotanni, amma da farko ga Zara Ufage da labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Mutuwar akalla Falasɗinawa 112 da ke ƙoƙarin karɓar agajin jin kai a birnin Gaza ya janyo yin Allah wadai daga ƙasashen duniya a yau Juma'a. Bayan da shaidun gani da ido da jami'an kiwon lafiya na Gaza suka ce lamarin ya faru ne sakamakon buɗewa Falasɗinawa wuta da Isra'ila ta yi. Isra'ila dai ta musanta hakan, inda ta ce mutane da dama ne suka yi turmutsitsi da tattake juna, inda kuma motocin agaji suka bi ta kan wasunsu. Da farko jami'an asibitin Gaza sun ba da rahoton cewa Isra'ila ta kai hari ne kan jama'ar da suka taru a da'irar Alnabusi da ke yammacin birnin Gaza. Shaidu daga baya sun ce sojojin Isra'ila sun buɗe wuta yayin da mutane ke ƙoƙarin ciro fulawa da kayan abincin gwangwani daga cikin motocin agajin. Da farko dai jami'an Isra'ila sun amince da cewa sojojinsu sun buɗe wuta, suna masu cewa sun yi hakan ne saboda a tunaninsu mutanen da ke garzayawa zuwa motocin agajin wata barazana ce. Sai dai a wata sanarwa ta faifan bidiyo da aka wallafa daga baya a jiya Alhamis a dandalin sada zumunta na X, wanda aka fi sani da Twitter, mai magana da yawun rundunar tsaron Isra'ila ya ce sojojin sun yi harbin ne domin yin gargaɗi da tarwatsa taron mutanen. Da take magana yayin da take cikin jirgin shugaban Amurka na Air Force One da ke tafiya tare da shugaba Joe Biden zuwa kan iyakar Amurka da Mexico, kakakiyar fadar White House Olivia Dalton ta shaidawa manema labarai cewa wannan sabon abin da ya faru na buƙatar a yi bincike sosai. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun yi gargaɗin hana 'yan jarida mata da mata baki ɗaya shiga kafafen yada labarai, sai dai idan sun bi ka'idar sanya tufafi wanda idanuwansu kaɗai za a iya gani. Cibiyar 'yan jarida ta Afghanistan ko ƙungiyar 'yancin 'yan jarida AFJC ta ce Muhammad Khalid Hannafi, shugaban ƙungiyar inganta nagarta, mataimakin ma'aikatar Taliban, ya yi wannan gargaɗin a ranar Larabar da ta gabata yayin da yake ganawa da 'yan jarida a Kabul. A cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na intanet, AFJC ta ce kakakin ma'aikatar Abdul Gaffar Faruk yana ba da shawara a wurin taron cewa su kiyaye ka'idojin tufafi masu kyau, inda suka nuna hotunan mata sanye da baƙaƙen kaya da mayafi waɗanda aka rufe fuskokinsu, idanuwansu kawai ne a bayyane. Faruk ya kuma ba da shawarar cewa gidajen yada labarai su guji yin hira da mata waɗanda ba su bi ka'idar sanya hijabi ko rufe fuskokinsu baki ɗaya ba. Shawarar ta ce Hannafi ya yi gargaɗin cewa rashin bin waɗannan ƙa'idoji na iya haifar da yiwuwar haramta wa duk macen da ta karya ƙa'ida aiki a kafafen yada labarai. Shugabannin majalisun dokoki na ƙasashen Turai 23 sun yi kira ga kakakin Majalisar Dokokin Amurka Mike Johnson da ya jajirce wajen nemar wa Ukraine ƙarin taimako a yaƙin da take yi da Rasha. Sai dai kuma Johnson ya ce matsayinsa bai canza ba, cewa dole ne Majalisar Dokokin Amurka ta tabbatar da tsaron kan iyaka Amurka da Mexico da kuma samar da isassun kuɗaɗen gudanar da harkokin cikin gida na Amurka kafin su ba da wani tallafi ga ƙasashen waje.
Sojojin Ukraine da ke yaƙi a kusa da birnin Bakhmut da ke gabashin ƙasar sun ce suna buƙatar ƙarin manyan makamai da harsasai don daƙile harin da sojojin Rasha ke kaiwa. Akan haka ne shugabannin Majalisar Dokokin Turai 23 suka yi wannan kira kai tsaye ga kakakin Majalisar Wakilan Amurka don samar da tallafi ga rundunar sojin Ukraine don ta samu ƙarfin yaƙar Rasha. Shugaban Amurka Joe Biden da babban abokin hamayyarsa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump, sun je sassa daban-daban na kan iyakar da ta raba jihar Texas da Mexico a jiya Alhamis. Dukkansu sun isa yankin ne don jawo hankali akan karuwar bakin haure da ke neman shiga Amurka. Amma sakonnin nasu sun bambanta da juna kuma sun nuna yadda 'yan jam'iyyun Democrat da Republican ke kallon wannan lamari mai muhimmanci a batu na zaɓen bana. Abu ɗaya da abokan hamayya suka amince da shi shine cewa matsalar yawaitar bakin haure na baya-bayan nan da ke tsallaka iyakar ƙasar wani abin damuwa ne sosai. A garin Brownsville, Biden ya yi magana game da dokar shige da fice wanda jam'iyyar Republican ke adawa da ita, yayin da Trump ya bayyana lamarin a matsayin yaƙi kuma ya ce manufofin Biden ne suka buɗe ƙofa ga dubban baƙin haure da ke shigowa Amurka har suna zama masu aikata laifuka.
Zara'u aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, a yau za mu faro shirin ne daga jihar Kano, Najeriya, inda sanannen malamin nan kuma shugaban hukumar Hizba a jihar Kano, Sheikh Ibrahim Daurawa, ya sanar da sauka daga kujerar shugabancin hukumar ta Hizba. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Muhammad Ibrahim Kwari ya aiko mana daga Kanan.
Kamen masu aikata baɗala a wasu sassan birni da kewayen Kano da damƙewa tare da gurfanar da matashiyan nan da ke kalaman batsa a kafar sadarwa ta zamani, wato Murja Kunya, na daga cikin abubuwan da suka sababa tsamin dangantaka tsakanin gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da shugaban hukumar ta Hizba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa. A taronsa da wasu rukunin malamai na Kano a jiya Alhamis, gwamnan na Kano an jiyo shi yana kushe ayyukan hukumar ta Hizba, al'amarin da ya sanya Malam Ibrahim Aminu Daurawa sauka daga shugabancin hukumar a yau Juma'a.
Sunana Magaji Ahmad Abubakar. A nan idan malamai za su shiga gwamnati su riƙa yin taka tsantsan. Idan duk abin da zai shiga zai zubar da kimar malamai. Komai duk san da kake wa mutum kana malami, gara ka haƙura ka riƙa yin nasiha. Domin fi sabilillahi, shigan da Daura ya gwamnati, ya afka kansa cikin gwamnati da siyasa, gaskiya bai wa mutane mamaki. Kana malami ya kamata ka san mai hangen nesa.
Sunana Sabitu Garba. Bata kamata a ce mai girma gwamna kana lamba ɗaya ka shiga duniya kana kamar aibata shi, dan kamar maganar da ya faɗa kamar aibatawa ne na shi sa shi kuma abin da ya masa yanzu kamar bai ji daɗi ba, a matsayin shi ne ya naɗa shi, gwara ya sauka a karan kansa kafin wani abu ya ni dai abin da na fahimta kenan.
Sunana Musa Zangina Adam. Abin da shi gwamna yi kamar akwai gyara a cikinsa, saboda ita hukumar Hizba ɗin nan a ƙarƙashin sa take a matsayin sa na gwamna, kuma duk abin Hizban nan ta yi aiki ne wanda idan akwai gyara a ciki shi ya kamata ya kira. Da Hausa ma za iya cewa kamar ya daɓa kansa wuƙa ne.
Al'ummar jihar Kano kenan suke tsokaci akan wannan batu. Gabanin kafa hukumar ta Hizba a hukumance zamanin gwamnan Kano Santa Ibrahim Shekarau a shekara ta 2003, wasu rukunin masu kishin musulunci ne suke gudanar da ayyukan Hizbar mai zaman kanta. Lamarin da manazarta ke cewa siyasa ta taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa ayyukan hukumar Hizba a jihar Kano da ma wasu sassan arewacin Najeriya. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa shine babban daraktan hukumar na farko a Kano bayan kafuwarta a hukumance.
Babbar rawar da siyasa ta taka game da hukumar Hizba, ɗora ta akan doka irin ta zamani ta yadda za ta iya kai ƙara, za a iya kai ƙararta, sannan da warewa wato ma'aikatan Hizba allowance da ake biyan su, da kuma naɗa mata shugabanni, da ba ta kayan aiki, da ba ta matsuguni. Duk wannan ya daɗa inganta Yanda ya kamata aikin Hizbar ya zama ya kasance.
Sai dai a yayin da ake samun rashin jituwa ta fuskar gudanar da aikace-aikacen hukumar Hizba a tsakanin shugabannin siyasa da jagororin hukumar, wasu malamai a Kano na bayyana fargaba game da makomar ayyukan hukumar.
Hanyar da aka faro kuma a gwamnatance abin yake nunawa makomar Hizba a Kano, ɗan ƙato da gora ma sai sun fi 'yan Hizba kwarjini a jihar Kano. Saboda yanzu maganar da mai girma gwamna ya yi dangane da abin da ya shafi hukumar Hizba na wannan kame da suka yi, to fa ya fasaki abin nan ne, maciji ne a cikin ciyawa. Saboda me? Saboda duk yanzu masu baɗala, Hizba fa ba za ta yi kwarjini a wajensu ba. Abin da kawai za su gano shine cewa ai tunda gwamna yana tare da su, so da bai kamata ya bi wannan usulubin ba. Kuma in ya bi ma, to su kuma waɗanda suke masu shedanci shi ma sai juyo kansu.
Malam Rabi'u Musa Abdullahi kenan, guda cikin malaman musulunci a jihar Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
An gaida Mahmud Ibrahim Kwari da wannan rahoto. Masu sauraro, ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu bari mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar da ma 'yan Najeriya da ke kan iyakokin ƙasashen biyu ke ci gaba da mamakin ganin kusan mako guda cir da sanar da ɗage takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo ta zirga wasu ƙasashen Afirka huɗu da suka hada har da Nijar ɗin. Mazauna kan iyakokin ƙasashen Nijar da Najeriya ke mamakin ganin har yanzu Najeriya bata buɗe kan iyakarta ba, balle 'yan ƙasar su samu su ɗan numfasa.
Kwanaki 6 biyo bayan ɗage takunkuman da ECOWAS ta karkaba wa ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da Guinea Conakry, har zuwa ranar yau iyakokin jamhuriyar Nijar da Benin da Nijar Najeriya gefen jihar Sokoto kan suke, abinda ya sa Malam Zabairu Abdurrahman mai nazarin al'amuran yau da kullum cewa.
To sun fito sun faɗa cewa sun buɗe boda, to amma yanzu tsawon kwana 6 kuma ba wani al'amari wanda ya canza dangane da buɗe bodan nan. Mu abin da muke nazari shine wataƙila ko su hukumomin da suke tsare da bodan ba su samu takarda rubuce ba, umarni daga sama ta ɓangaren shi ainihin shugaban kasa na Nigeria, tunda shi shugaban ƙasar Nigeria kamar shugaba ne na ita kanta ƙungiyar ECOWAS. To nan umarni yana tasowa ne daga ƙungiyar.
Su ma 'yan Nijar da ke kan iyakar Illela Local Government ta jihar Sokoto da Birnin Konni jamhuriyar Nijar na ci gaba da nuna mamakin su game da kasancewar iyakar Najeriya kulle.
Abdulkadir nake. To, musamman abin da a wannan matsala ba. An ce muna takunkumi an hidda. Kuma bododi muka dibe an ce an buɗe, kuma ba mu gani ƙasa ba, saboda ba mu ga hanyoyi mutane ya kai da kawo ba. Ba a buɗe ba kenan. Faɗi na ɗaya an kai ga takarda, kuma manya sun ƙi magana. To mu talakawa a ana aka ni da mu.
Sun yi shiru kenan kuke ne?
Eh, ba su magana. To mu talaka ya za mu yi? Mu cika mu ko a aka so da mu.
Tasu mai kasa ta Balo Nijar. An ce an buɗe boda tsawon mako guda. An buɗe takunkumi. To mun ji ga haɗi, amma ba mu gani a ƙasa ba. A yau dai idan za ka ta Illela sai ka sabka ƙasa. Wanda zai hito daga Illela zo Konni sai ya sabka ƙasa. Kenan ko inda an buɗa da kowa ya bi ta saman guduran ya wuce. Sun yi shuru-shuru, muna son su yi magana, saboda maganar da aka faɗi ta in ta tabbata gaskiya ne. Amma yin shiru haka ba mu iya mu gane gaskiyarta.
Duk da kanwar jaci a ɓangaren 'yan Najeriya da ke kai komo a wannan iyakar, inda suke ci gaba da tajibibin wannan lamari.
Duru a sunana lokacin da an ka rufe inda aka gangarawa ƙasa, har yanzu nan da aka gangara ba a bi kwalta, a buɗe kwalta ba, dan dai ban gani ba ni dai, ko ba gaskiya ba, har yanzu ƙasa na aka bi.
Gaskiya dai mu gare mu ba a buɗe ba, dan koyaushe muna shiga, ni dai ban ga an buɗe ba. Daji ne ka zagaya yan bi yan tayi, kuma don mafi yawan direbobin mu da na Illela da na Kwanne da na Sokoto daji muke bi. Tun lokacin da aka ce an buɗe har yanzu mu ga direba mai bi boda ba ya bai wuce. Mu dai ba mu gani ba, muna dai bi daji, muna gangara, muna taya, muna yi abincin mu dawo.
A cewar wani ɗan ƙasar Benin da muka zanta da shi ta manhajar WhatsApp, kin buɗe iyakar ta da jamhuriyar Nijar ta yi da ƙasar Benin dole ne sai diplomasiyar ƙasar Benin ta shiga nata aiki, inda yake cewa.
Le Bénin est allé ouvrir ses frontières.
Benin ta buɗe ta iyaka, amma jamhuriyar Nijar bata buɗe ba, saboda abin da na karanta a wata jarida na cewa hukumomin jamhuriyar Nijar sun yi hakan ne saboda sojojin Faransa da aka koro daga jamhuriyar Nijar na nan Benin jibge a iyakar Nijar da Benin. To don haka muna kira ga diplomasiyar ƙasar Benin da su gana da hukumomin jamhuriyar Nijar don su ma su buɗe tasu iyakar don al'ummomin biyu su soma walwala.
Aux deux peuples-là, De commencer par travailler librement.
A nasu ɓangaren, 'yan Nijar da ke zamne a ƙasar Benin, musamman a Cotonou, sun shawarci ƙasar jamhuriyar Nijar kar ta buɗe iyakokinta sai ta yi ganawa ta garin da garin tsakanin ƙasashen biyu, ta la'akari da matsayin da Benin ta ɗauka jim kaɗan bayan juyin mulkin da hambare Bazoum Muhammad kan kargal mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata.
Abdullahi dan cikin gida mai mazamni a nan Kwatano. Dalilin da yasa aka rufe muna bodan nan ta ne an ce Nijar ba su buɗe boda ba, wani dalili da yasa ba su buɗe bodan nan ba saboda sojojin nan na Faransa na da aka buga cikin Benin.
Ni ina nan Kwatano tun 1988. Mu gaskiya mu da ke nan ciki mu ba da goyon bayan ba Nijar ta buɗe, sai da in an zamana an tattauna.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
An gaida Haruna Mamman Bako. Masu sauraro, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda ni Hassan Maina Kaina zan jagoranta. Wanda a yau za mu duba batun kirkiro 'yan sandan jihohi da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce za a duba. Kazalika za mu duba raɗe-raɗin da ake cewar an sanya dakarun da ke tsaron fadar shugaban Najeriya zama cikin shirin kota kwana. To ko mai zafi haka? Akwai kuma ƙarin haske a dangane da rikicin da ya dawabe 'yan bindiga daɗi waɗanda yanzu haka suna can cikin daji suna kashe kansu da kansu.
Wannan rahoton da wannan jaridar ta yanar gizo ta fitar ba gaskiya ba.
Daga under the United Nations an ce ai mutum 400 at least to a police ma, to Nigeria ya kai miliyan 1 to a police.
Barayin dajin nan suna bi suna kashe 'yan uwansu da kansu.
To madalla. A farkon wannan mako ne aka yi ta raɗe-raɗin juyin mulki a Najeriya, inda wata jaridar yanar gizo ta rawaito cewar har shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi taron sirri da kwamandan dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasa, inda ta ƙara da cewar har ma an umarci dakarun da su zauna cikin shirin kota kwana. Amma kuma rundunar tsaron Najeriya ta fidda wata sanarwa inda take karanta wannan jita-jita. Kakakin hedikwatar rundunar tsaron Najeriya, Brigadier General Tukur Ismaila Gusau, ya mun karin bayani.
Wannan rahoton da wannan jaridar ta yanar gizo ta fitar ba gaskiya ba ne, kuma muna ganin sun yi shi ne domin cimma wani guri na ƙashin kansu. Kuma kamar da aka sani, ita wannan runduna wadda take da alhakin kula da fadar shugaban ƙasa da kuma Abuja da kewayenta ba wai sabuwar runduna ba ce a Abuja nan. Runduna ce wanda an kirkiro ta tun lokacin sa Abubakar Tafawa Balewa, tun lokacin headquarter Najeriya tana Lagos har aka dawo Abuja, suna ayyukansu. Kuma wannan abu da aka ce wai an gan sun baza mutanensu ba gaskiya ba ne. Wannan jarida ba mu san inda ta samu wannan labari ba, kuma za mu ɗauki matakai na ganin cewa ba su sake da irin wannan rahoto.
To ko me masana ke cewa akan yadda sojoji suka yi saurin karyata wannan zargi? Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyya ne a Jami'ar Abuja.
To, a karatawan tana kan gaba ƙwarai da gaske. Kamata yi sojoji su gaba da biyayya ga shugabannin farar hula, su ci gaba da kare demokradiyya duk da abubuwan da suke faruwa. Mulkin soja fa ba zaɓi ba ne.
A baya bayan nan dai a fili wasu 'yan Najeriya ke nuna sha'awar su ga mulkin soji, kuma suke bayyana kan karara a kafofin sada zumunta. To ko me ke jawo hakan? Ga masanin kimiyyar siyasa Farfesa Abubakar Kari.
Wato a taƙaice abin da ya kawo haka shine tsananin gazawa da shugabannin mulkin demokradiyya suka yi domin magance manya da ƙananan matsalolin da suka addabi ƙasar nan. Shi yasa 'yan Najeriya da dama suke ganin cewa gara ma jiya da yau. Waɗansu suna ganin cewa dimokuraɗiyya ba ta tsinana musu komai ba idan banda kawo rikice-rikice da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da talauci da miyata da sauransu. Shi yasa har ma suke ganin cewa ai a baya abubuwa ba haka suke ba. Wato kenan a taƙaice a baya a mulkin soja abubuwa ba su kazance ba su taɓarɓare irin na yanzu ba. 'Yan Najeriya sannu a hankali da dama daga cikinsu suna yi wa mulkin demokradiyya, mulkin farar hula yankan ƙauna saboda ba su gamsu da irin yadda ake mulkin ba.
Amma kakakin sojojin Najeriya, General Tukur Gusau, ya ce za su ci gaba da biyayya ga tsarin demokradiyya da kuma kare tsarin mulki.
Kuma rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da kare martabar tsarin mulki na demokaradiyya wanda a halin yanzu ake yi a Najeriya. Za mu tabbatar da mun kare wannan tsarin mulki.
General Tukur Gusau. Bari mu duba batun 'yan sandan jihohi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince cewar za a duba batun kirkiro 'yan sandan jihohi. Kamar yadda ministan watsa labarai na ƙasar Muhammad Idris Malagi ke wa 'yan jaridu ƙarin bayani.
Shugaban ƙasa ya amince cewa a duba maganar yiwuwar kafa 'yan sanda a jihohi, wato maimakon 'yan sanda a gwamnatin tarayya da ake kaiwa jihohi, kowace jiha za a iya wannan, amma kuma wani abu ne sai an tsaya an duba an tantance, kwamiti ta zauna, ba abu ba ne kawai za a fada a ciki kai tsaye.
Na nemi jin ta bakin tsohon mataimakin shugaban 'yan sandan Najeriya AIG Aliyu Garba, kuma zai ce akan haka?
Kamar yanzu su America da sauransu, su ƙasashe da wanda yake sun riga sun azaka, sun san wasu abu, amma culture namu da tradition namu da wasu abubuwan mu, in muka lura da irin behaviors namu na sha'anin siyasa, to abin da muke tsoro.